Duniya ina za ki da mu? Wannan fili na kowane labari, kamar kullum, ya kawo muku wani sabon labari mai suna Duniya Ina Za Ki da Mu. Duniya ina za ki da mu, mun zo wani zamani da 'ya'ya mata suke neman 'yan uwansu 'ya'ya mata. Kaico da wannan zamani da muka tsinci rayuwarmu a cikinsa, wanda mace ta nemi 'yan uwarta mace ba komai ba ne. Wannan fili na kowane labari ya yi nazari, ya yi bincike, ko da a lokacin baya ba a sami 'ya mace ba tana neman 'yan uwarta 'ya mace. Amma kaico da wannan zamani da muke ciki, sai gashi an samu 'ya mace tana neman 'yan uwarta 'ya mace. Ta ya za mu samu sauƙin rayuwa a cikin wannan duniyar da muke ciki, bayan dukkaninmu muna saɓawa Allah ko ta wanne ɓangare? Babban birnin Legas ne aka samu wasu 'yan mata su biyu suna neman juna a yayin da aka kama su. Al'umma sun yi yunƙurin za su ɗauki doka a hannunsu, wata ma'aikaciyar kwastam ta hana su. A halin da ake ciki dai a yanzu, wayannan 'yan mata da aka kama suna neman junansu an miƙa su ga hukuma, har kuma hukuma ta ba da su beli. Ina za mu ji daɗin rayuwa muna aikata duk abubuwan da Allah baya so? Kuma wannan harka ta lesbian ta kewaye duniya, abin alfahari ne ga 'ya mace ma a ce 'yar uwarta mace tana neman ta. Abin ya zama ruwan dare, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana maganin mata masu neman 'yan uwansu mata, wato ainihin 'yan lesbian. A yayin tattaunawa mu da wata mace, ta tabbatar mana da cewa babu harkar da take kawo kuɗi a yanzu irin harkar lesbian. Sabida ita ce a yanzu mata suka yi ƙaurin suna a cikinta, manyan mata da ƙananan 'yan mata duka ana mu'amala da su ta ɓangaren harkar lesbian domin a ba su abin duniya. Ana ribatar 'yan matan ne ta hanyar cewa in an yi lesbian da ke, ciwo ba zai kama ki ba, kuma ba za ki ɗauki ciki ba. Wayannan dalilan masu harkar lesbian suna ribatar 'yan mata da su, su kuma 'yan matan saboda kwaɗayi da son abin duniya suke amincewa da abin da aka umarce su da shi. Fatan mu a nan sai dai mu ce Allah ya kare ahalinmu da shiga harkar lesbian. A yayin bincikenmu mun gano cewa 'yan mata suna cikin wannan harka ta lesbian don mafi akasarinsu suna yin wannan harka ta lesbian kuma ba don komai suke yi ba, kawai don a ba su abin duniya, saboda matan da suke neman su mata ne masu abin duniya. Sakamakon ci gaba da bincikenmu a game da wannan harka ta lesbian, mun gano mafi akasarin manya-manyan matan masu kuɗi suna ɗaya daga cikin wanda suka ƙarfafa wannan harkar, don suna kiran 'yan mata kyawawa suna ba su abin duniya domin yin wannan harka ta lesbian. A yayin tattaunawarmu da wata 'yan lesbian, ta tabbatar mana da cewa a yayin da ake lesbian da ke, ke ma ƙoƙari kike ki samu abin duniya, in kin samu ki nemi wadda za ku dinga yin wannan harka ta lesbian. Wayannan dalilin shi ne ya tabbatar mana da cewa harka ta lesbian tana yaɗuwa a doron duniya, don in ana yi da ke, to ke ma kina yi da wata. Kaga kuwa dole abin ya kewaye duniya, ya zama cewa mata da dama suna cikin wannan harka ta lesbian. Allah muna roƙonka ka tseratar da mu daga cikin wannan zamani wanda yake cike da ruɗani. Filin kowane labari kenan da tashar G25 TV Online. Kai dai kasance da tashar G25 TV Online domin samun labarai masu inganci. A nan za mu dakata a wannan fili namu na kowane labari, sai mun sake haɗuwa da ku a wani lokacin. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na shirya na gabatar a tashar G25 TV Online, filin kowane labari. Kai dai, ke dai, kasance da tashar G25 TV Online domin samun labarai masu inganci. Filin kowane labari kenan, fili ne.
Wanda yake kewayawa yake kawo muku labarukan da suke faruwa a faɗin duniya. Filin Kowane Labari na tashar G25 TV Online